الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna gode ma Allah, muna yaba masa, muna jingina masa, muna neman taimakonsa, muna neman ya yafe muna kurakuranmu, ya kuma kare mu gabarin sharrin kawunanmu. Kuma ba haka, mun shaida, mun tabbatar babu wani sarkin da ya kamata a masa biyayya da gaskiya face Allah. Muka tabbatar annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa Allah ne kuma manzansa ne. Sira da aminci Allah mai ɗimbi yawa da baya da iyaka ya tabbata zuwa ga wanga fiyayyen halitta. Kuma ba haka, jama'a masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa akan shirin nan namu, Ƙarshen Duniya. Wannan maudu'i ko wannan shiri mun yi bayanai da dama a kai, amma yau abin da za mu tattauna a kai shine game da amfanin sanin alamun ƙarshen duniya. Domin ƙarshen duniya yana da alamu, tana da alamun da ya kamata mutum in ka gani alama ne da ke nuna cewa duniyan ta kusa ƙarshe. Yana daga cikin koko akwai wasu amfani da za mu yi karatu a kai kaman guda biyar ko shida. Na farko, maluma suka ce yana daga cikin amfanin da mutum za ka samu a lokacin da ka gane alamun kiyama ko alamun ƙarshen duniya shine tajdidul imani billahi wa rasuli. Mutum za ka jaddada imaninka da Allah da kuma imaninka da manzanci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin wayan ga alamu na kiyama ko na alamun ƙarshen duniya ababe ne da ke nuna zuwa ga manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ababe ne da ke nuna zuwa ga allantakan ubangijinmu, ababe ne da ke nuna cewa ko ababe ne da ke nuna gaskiyan manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin ya nuna abu ne da in ba annabi ba, ba wanda ya isa ya nuna su, ba wanda ya isa ya san su. Tankan mutum in ka gane su, za ka kuma gaskata annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imaninka zai ƙara ƙarfi. Abu na biyu, in mutum ka gane alamun ƙiyama, za ka yi almusara'atu ila taubati wal inabati ila Allah. Mutum za ka yi gaggawa, za ka yi tsauri zuwa ga tuba, za ka yi saurin tuba, za ka yi saurin komawa ga Allah. Domin ka gane alamun kiyama zai bar ka gane cewa za ka mutu, an yi sayuwa, a yi hisabi, kuma zai bar ka gane cewa wannan mutuwa za ya zo ne a gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya ce la ta'tikum illa baghta, ba zai zo muku ba face a girshe gaba ɗaya za ya zo, babu wani shawara a ciki. Wannan yana daga cikin amfanin da mutum za ka samu a cikin tsanin koko gane alamun kiyama. Yana daga cikin abu na uku da za ka samu shine al'ilmul qat'i al-yaqin bi anna ad-dunya faniya lam yabqa minha illa al-qalil. Mutum za ka yi yaƙini, ka kara tabbatarwa cewa duniya abin karewa ce, za ta kare. Sa'annan ka gane cewa abin da ya saura ga duniya wani abu ne kaɗan. Wani yana Cikin amfanin da za ka samu a lokacin da ka gane alamun kiyama ko alamun ƙarshen duniya, za ka gane cewa duniyan nan ba komai ba ne, abu ne mai karewa, kuma abin da ya saura kuma baya da yawa, zai bar ka yi shiri yadda ya kamata. Yana daga cikin amfanin da za ka samu a lokacin da ka karanci ko ka gane alamun tashin kiyama ko alamun ƙarshen duniya, at-tahdhiri mimma yastaqbilu an-nas wal irshadat ila ma yaf'alun. Shine me mutum zaka sa hankali ko gargaɗi ne ga abin da ke fuskantar ɗan adam. Alamun kiyama saninsu yana bar ka gane cewa ko abu ne da in ka gane su za su gargatar da kai, su tsoratar da kai zuwa ga abin da zai faru a nan gaba. Kuma lokacin kuma za ka iya ka gane me za ka yi na daga ayyuka na alheri, na daga ayyuka na alheri da kuma nisanta ga barin shawace-shawace da ababen da bai dace ba. Domin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai yi masahabansa bayani wayan ga alamun ba sagaga haka nan ba, ya musu bayani ne don su gane. Annabi ya yi muna bayani ne don mu ma mu gane, don mu nisanci duk abin da Allah baya son, mu aikata abin da Allah ce son, don saboda mu tsira. Yasa so da yawa za ka samu annabi zai tambaya ya ce, ya za ku kasance izan lokaci ya yi kaza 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 kaza, ya za ku kasance? Ce annabi na tambayan sahabansa. Mu ma yau tambaya ne gare mu, kamar yadda aka samu hadisi da Abu Dawud ya rawaito, Albani ya ingantar da wannan hadisi. Abdullah dan Amr dan As yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa, kaifa bikum wa bi zamanin aw yushika an ya'tiya zamanun yugharbilu an-nas fihi gharbalatan tabqa huthalatan min an-nas qad marijat uhuduhum wa amanatihim واختلفوا فكانوا هكذا، وشبك بين أصابعه. فقالوا: وكيف بنا يا رسول الله؟ قال: تأخذون ما تعرفون وتذرون ما تنكرون. Inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad ya tambayi sahabansa, kuma wannan tambaya ba ga sahabai kawai ne, mu duka muna ciki. Ya ce, ku bani labari ga wani zamanin da zai zo muku, zamani ne da zamani ne, lokaci ne da ya kusa zuwa. Wannan lokaci yana daga cikin alamu koko wannan lokaci idan ya zo, yugharbilun nasa garbalata, za a tankade mutane matukan tankadewa. Lokaci ne da komai zai shiga a cikin juna, komai zai cuɗanya, mutane fitintunu za su yi yawa, bala'i ya yawa. Yugharbilun nasa garbalata, za a tankade mutane tankadewa sosai. In ba da imani ba mutum ba za ka fita wannan lokaci, fitina zai yi yawa. Annabi ce, qad marijat uhuduhum, mutane sun saba alkawali, ba alkawali, wa amanatihim, ba amana. Tanka annabi na ishara zuwa cewa yana daga cikin alaman kiyama, alaman ƙarshen duniya, za ka samu mutane ba alkawali, ba amana, waktalafu, a sami sabonni bayan an kasance ana ɗaya. Yau abin da muke ciki kenan, mutum baya da alkawali, baya da amana, baya tsoron Allah, bayan ɗacan an zama ɗaya. Nan ma iyayenmu dacen za ka samu a haɗe ace unguwa guda, kaga an zo an aje abinci, kaga duk unguwan an taro ana ci a wuri guda. Amma yau ina? Ba mu da lokacin juna. Waqtalafu, sabanni yayi muna yawa. Ba da an kyano haka da annabi yake bayan sun kasance haka suna ɗaya, sun zama ɗaya, a haɗe suke. Zamani zai su za a rarrabu. Yanzu a ciki muke, mutum baya tsoro ya ci maka amana, Mutum ba ya tsoro ya saba alkawali, bai damu ba, yana ga wayewa ne da ci gaba na duniya, alhali kuma ba shi ne wayewa da ci gaba na duniya. Mutum na ga cewa nisanta ga barin mutane wayewa ne. Annabi ya ce, ku ba mu labari, ku ba ni labari ya ku sahabaina, zamanin nan da zai zo da za a saba alkawali, za a ci amana ba amana, sa'an nan kuma mutane su rarrabu bayan sun kasance suna a haɗe. Ku ba mu labari. Annabi ya ce bayan an kasance ana ɗaya, shi lokacin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi sahabansa suka ce, kaifa bina ya Rasulullah, gwada muna ya za mu yi a wannan zamani, in zamani ya kai ya za mu yi? Sahabai shi suka rikice. Shi lokacin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ta'khuduna ma ta'rifun, ku riƙe abin da kuka sani, abin da za ku iya, abin da kuka sani ku riƙe sa, abin da kuka sani na gaskiya ku riƙa wannan, ku bi Alkur'ani, ku bi littafin Allah, ku bi hadisai yani annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da kuka sani na gaskiya ku riki wannan, wa tadharuna ma tunkirun, ku nisance abin da kuke kyama, abin da kuke ganin ba gaskiya ba ne, ku nisance sa. In fitina yayi yawa, abin da ya kamata kai mumini kai kenan. Haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna musu. Abu na biyar na daga alamun amfanin sanin alamun kiyama shine maluma suka ce al-isti'dad li qiyam as-sa'a. In ka gane alamun kiyama ko alamun ƙarshen duniya, zai bar kai shiri, zai bar kai shiri. Yasa Ibn al-Hajar al-Asqalani, Allah ya jin kansa, yana cewa a cikin Fathul Bari, yana cewa wal hikmatu fi taqaddum ashrat as-sa'a, yana daga cikin hikiman gabatar da alamun kiyama shine iqazul ghafilin, falqad da rafkanannu wayanda ke cikin rafkana, in suka sani aka musu wannan bayani za su falka, wa hathuhum ala tawbati wal isti'dad. Kuma wannan zai zama musu kwadartarwa ne zuwa ga mutum kai tuba kuma kai shiri ma wannan rana. To ina ga wanga shine ababe biyar na daga amfani ko amfanin da za ka samu na sanin alamun kiyama. In muka gane wannan alamun kiyama yana da kashi daban-daban, amma in muka duba ta ɓangaren afkuwansa ya kashi kashi uku. Alamun kiyama ko alamun tashin kiyama ta ɓangaren afkuwansa ya kashi kashi uku. Kashi na farko maluma suka ce ma zahara wan qada. Akwai alamun na tashin kiyama, alamun na ƙarshen rana, ƙarshen duniya. Akwai alamun da ya bayyana, ya riga ya bayyana, shi kenan ya ƙare. Sa'an nan kashi na biyu kuma shine maluma suka ce ma zahara wala ya zala ya tataba, wala ya zala ya tataba wa yukthir. Akwai alamun na tashin kiyama, alamun kiyaman da ya bayyana kuma bai guje ba, yana ci gaba da bayyana, yana yawa, da shi bai yanke ba. Muka ce kashi na farko shine alamun da ta riga ta bayyana, ya yanke, ya bayyana, kowa ya gane, shi ya ƙare. Sa'an nan akwai alamun da yanzu ya bayyana, ta bayyana kuma ta ci gaba, tana cin gaba da ta ci gaba da bayyana kuma tana ƙaruwa ne ba ta ragewa. Sa'an nan maluma suka ce kashi na uku ma lam yazhar ila al'an, akwai alamu na kiyama da bai bayyana ba har yanzu, da su da wayannan alamu bata bayyana ba har yanzu. Wayannan su ne manya-manyan alamun da zai afku a lokacin kusa da dab da lokacin da za a yi kiyama, kuma zai afku a cikin wasu ababe ne da mutane ba su saba da Wasu ababe ne da mutane ba su saba da shi ba. Yasa ne wani mawaki ya ce, walil qiyamati ashratun wa qad zahar ba'd al alamat wal baqi ala al athar. Yace kiyama tana da alamun da ta riga ta bayyana. Akwai wasu alamun kiyama na tashi, alamun kiyama da ta riga ta bayyana, akwai wasu alamu kuma da bata bayyana ba da za ya zo ya bayyana. To muna fata Allah ya samu tsira a wannan rana. Abinda muka yi daidai Allah ya sa muna mizani, wanda muka yi na kuskure Allah ka yafe muna. Lokaci ya yi halinsa. Hada wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحيم.